Karmakalla, ya halatta a yi transfer na kuɗin sadaki? To, wato iyaki a ni wasu na iya jara mu yake nufi, saboda ranar Juma'a an yi transfer ɗin kuɗin sadaki, muka ce naƙadan ajalan. To, wato malamai zamanin nan,
Sai ya ce wai akawun ɗin amarya ko na wali.
Eh?
Wai akawun ɗin amarya za a yi ko na wali?
Ko na wali. To, yanzu na farko dai transfer idan alert ya fito, qabd ne, karɓa ne, na ƙadan ne. In har alert ya fito, in har aka ji wannan alert ɗin, ba irin alert ɗin honorable gudaji ba. In dai ka ji alert ɗin wannan, shikenan, wannan qabd ne. Haka fatawar Majma' al-Fiqh al-Islami suka ce. Wannan shi ne ake ce ma al-qabd al-hukmi, karɓan draft. In aka zo lokacin ɗaura aure, aka zo da draft aka bayar, karɓan draft shi ma na ƙadan ne, kuɗi ne. Check shine ba za a iya cewa na ƙadan ba, saboda za ka iya ba da check kuma ya zamanto kafin ka je ka kwashe kuɗin. To amma waɗansu malamai sun ce ba da check shi ma qabd ne, saboda doka ta sa in dai ka ba da check babu kuɗi a cikin account ɗinka, ka aikata laifi da za a iya ɗaure ka. Haka ne ko ba ta? To tun da ku ya zamanto da ƙarfin doka ta tsare shi, ta mayar da duk wanda zai bayar da check dole sai ya tabbatar yana da kuɗi. Saboda haka shi ma an ɗauke shi a matsayin qabd ne. To shi dai sadaki ba sharaɗi ba ne sai an bayar da shi a majalisin ɗaurin aure. Za a iya bayar da shi kafin majalisin ɗaurin aure, za a iya bayar da shi a majalisin ɗaurin aure, za a iya bayar da shi ma daga baya, ba ma a sanya masa ajali ba. Za a iya nikahu tafwid, a ce to sai abin da ka kawo, ba a yanke masa ba, ba a sa masa tarihi ba. Abin da yake faruwa a cikin irin wannan sadakin, yayin da aka zo tariya, sai ta ce to ita ba za ta tare ba sai an ba ta sadakinta. Tana da haƙƙi a kan nan, bai isa ya tilasta mata ta tare ba. In yana so ta tare, yana son ya yi angwanci, ya je ya kawo sadaki. Saboda haka kun ga ana yin sadaki duk ta wannan fuskar guda uku. Sannan wajen bayarwa, ko ka ba ma waliyinta ko ka ba ta ita kanta. Saboda haka ko in ma transfer za ka yi ga account ɗin, ka iya yin transfer ga account ɗin waliyin ko ga account ɗin ita matar. To sai dai tunda ana neman shaida akan cewa ya an bayar, idan ba ita ta riga ta gaya ma waliyin cewa ai ya bayar sa sadakin ya sa a account ɗinta ba, idan aka zo zai iya cewa to shi bai san da an biya sadaki ba. Amma kun san yanzu duk ɗaure-ɗauren auren da ake yi, wa ake ba ma sadaki? Ba waliyi ake ba ba, shi yake karɓa. To shi ne kuɗinsa ne? Shi wakili ne, wakilinta ne wajen karɓar sadaki, sadaki nata ne. Amma saboda yana da tafwidi, yana da wakilci, shi yasa ake cewa ya amince, ya yadda. Inda ita ta ce, wato inda daga baya ta zo ta ce bata yadda ba, to wannan magana maganar ta ce. Waliyin ya ce ya yadda akan 100,000 da aka bayar, daga baya ta zo ta ce ita bata yadda ba, ita 200,000 za a bata, dole a ji maganar ta. Domin sai ta ce ita ta bashi wakilcin, waliyi ya ba da wakilcin ya shi haƙƙinsa ya ɗaura aure, amma wajen yanke sadaki wannan nata ne, za ta iya cewa bata yadda ba. In kuma ta faɗa ɗin, dole shi mijin in yana so sai ya ciko mata sadakinta, duk da an ɗaura aure akan wannan sadaki ɗin. Amma in ta ce ba akan haka aka yi yarjejeniya ba, ko ita ba ta yadda da wannan sadaki ba, za a yadda da.